Barka da zuwa Hujja News TV 24 mai kawo muku labarai masu inganci.
Cece-kuce ya ɓarke a jamhuriyar Nijar, inda wasu daga cikin 'yan jam'iyyar PNDS ke zargin Isufu Muhammadu da hannu a juyin mulkin da sojoji suka yi a Nijar ɗin. Inda cece-kuce ya ɓarke bayan da wasu 'yan jam'iyyar PNDS na kusa da tsohon shugaba Mahamadou Issoufou fara zagaye jihohin Nijar ɗin don tsara gangamin goyon bayan gwamnatin sojan ƙasar, lamarin da magoya bayan Bazoum ke kallo a matsayin wanda ke gaskata zargin hannun Isufu a juyin mulkin watan Yuli da sojojin Nijar ɗin suka yi. To jama'a, kanin labaran namu kenan kuka saurara. Idan wannan shine farkon shigowar ku wannan tasha ta mai albarka, muna roƙo da ku danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu. To jama'a, sai ku gyara zama domin samun cikakken rahoton namu. Kamar yadda kuka ji cewa cece kuce ya ɓarke baya da wasu 'yan jam'iyyar PNDS na kusa da tsohon shugaba Isufu Muhammadu fara zagaye jihohi a Nijar ɗin don tsara gangamin goyon bayan gwamnatin sojan ƙasar, lamarin da magoya bayan Muhammadu Bazoum ke kallo a matsayin wanda ke gasgata zargin da suke yi kan hannun Mahamadou Issoufou a juyin mulkin watan Yuli. Hanyar wata takardar sanarwa da aka wallafa a kafafen sada zumunta da wasu tarin muryoyi da suka karaɗe irin waɗannan kafafe ne aka sami labarin jam'iyyar PNDS Tarayya da wasu ƙawayenta na shirye-shiryen gudanar da taron gangami a wannan makon a birnin Tahoua da ke nufin goyon bayan sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar ɗin. Matakin da makusantan hamɓararren shugaban ƙasa wato Muhammadu Bazoum ɗauka tamkar wata ƙwaƙƙwarar hujja da ke gasgata zargin da suke yi na hannun tsohon shugaba wato Mahamadou Issoufou a abubuwan da suka wakana a ranar 26 ga watan Yuli. Duk da cewa Mahamadou Issoufou bai jima da dawowa ƙasar Nijar ɗin ba. To jama'a, sai ku biyo mu domin samun cikakken rahoton daga gurin wakilinmu a jamhuriyar Nijar ɗin.
Ta hanyar wata takardar sanarwar da aka wallafa a kafafen sada zumunta da wasu tarin muryoyin da suka karaɗe irin waɗannan kafafe ne aka samu labarin jam'iyyar PNDS Tarayya da wasu ƙawayenta na shirye-shiryen gudanar da taron gangami a wannan mako a birnin Tawa da nufin goyon bayan sojojin da suka yi juyin mulki, matakin da makusantan hamɓararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum ke ɗauka tamkar wata ƙwaƙwarar hujjar da ke gaskanta zargin hannun shugaba Isu a abubuwan da suka wakana a ranar 26 ga watan Yuli. Sahanin Muhammadu na daga cikin masu baiwa hamɓararren shugaban shawara.
Ya aika kuɗi miliyan 50 don saboda yani a yi wannan jerin gwano na kama sojoji. Wannan kuma shi ke tabbatar da cewa da lalle tsohon shugaban ƙasa Alhaji Isufu Muhammadu shi ya juyin mulki a Nijar. Abin da dai muke son mu yi mishi tuni, mun ma magoya bayan shi tuni, kuma mu haɗa ma duka 'yan Nijar da duka 'yan jam'iyyar PNDS Tarayya sai a yi hattara, saboda an yi cin amana, saboda yanzu zancen da ake nan gai ba a nan gama kulawa da shugaban ƙasa Alhaji Bazoum Muhammad, wani irin yanayi yake ciki. Allah dai ba zalimin kowa ba ne.
To sai dai a nasu ɓangare magoya bayan shugaba Isuhu na cewa babu kowace irin alaƙa da harkokin siyasa a taron da suke shirin gudanarwa. Haka kuma suna ƙalubalantar masu zargin tsohon shugaban da hannu a wannan juyin mulki. Kamar yadda za a ji daga wani hadiminsa, Asmanu Muhammadu.
Wa'anda ke cewa Isu Muhammadu shi ya yin Bazoum juyin mulki, mutane akwai mantuwa gare su. Sadda Issoufou Mahamadou ya yi tsaye ya kama Bazoum bis zaɓen shi, babu irin zagin da wa'annan mutane ba su yi Muhammadu Isu ba. Dan yau Muhammadu Isu ya ce bai yarda ba a kama ƙasar Nijar hari, sai a ce a'a, bai san Bazoum. Mitin da za a yi jihar Tawa ba jam'iyyar PNDS Tarayya kaɗai ba ce, duk al'ummar jihar Tawa ne za su je wajen wannan mitin, tunda zancen ƙasa ne.
Majalisar CNSP a washe garin juyin mulkin na 26 ga watan Yuli ta ba da sanarwar dakatar da ayyukan jam'iyyun siyasa. Sabili kenan shugaban ƙungiyar Voix des Sans Voix, Nasiru Saidu, ke jan hankulan hukumomi da 'yan siyasa kan buƙatar mutunta wannan mataki.
Su kan kansu 'yan siyasa da jam'iyyoyin siyasa, mutunci ne gare su su mutunta wannan doka ta ƙasa wadda sojoji sun ka ɗauka. Mutunci ne gare su su yi aiki da sunansu na 'yan ƙasa wanda suke iya kama ma ƙasa Ta hita daga cikin yanayi wanda take ciki.
Wannan dambarwa ta tsare-tsaren gangamin goyon bayan jam'iyyun siyasa da kace na can da ya kunno kai a tsakanin magoya bayan PNDS Tarayya na faruwa a wani lokacin da alamomin raɗaɗin takunkumin sai da yawo suka fara bayyana a harkokin jama'a na yau da kullum, kamar su hauhawar farashin ababen masarufi da ɗaya gefe ɗauke wutar lantarki akai-akai, duk da matakan cikin gida da gwamnatin mulkin soja ke ɗauka da zumar tunkarar lamarin.
To jama'a, cikakken rahoton namu kenan kuka saurara daga bakin wakilin daga jamhuriyar Nijar, daga nan tashar Hujja News 24 TV, tashar al'umma.